Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh malam. Barka da dare. Eh, tambaya ce maka zo da ita malam akan wani abokina ne, yana da mata guda biyu, kuma ɗaya dai yana son ta, kuma shi kuma ɗaya baya son ta, kuma dai baban nasu ne da yake son zaman nashi da ɗayar, kuma gaskiya sosai, gaskiya dai sosai baya fita hakkin ɗayar wanda baya son. Kuma yanzu malam shi da muke tambaya ya za a yi.
Assalamu ɗan uwa mai mata biyu da kace ya san ɗaya bai san ɗaya. Kwarai in ya san zai iya cin haƙƙinta, ba zai iya bata haƙƙinta ba. Abin da ya kamata ya haƙuri ya bata haƙƙin da ya dace ba ta. An bai iya ba da cutar da ita, to wani cikin mutunci ya sake ta. Saboda mace ma tana da haƙƙin in ta ga ta baka haƙƙin ka ba ta san ka ba, a neman rabuwa, balle namiji in sa ba zai bata haƙƙinta ba. In kuma ta amince ta ce ta haƙura, wannan kuma shikenan. Da aka da manzana da Sauda haka ta ce ta yi haƙƙinta ba kwana uku, kenan ba laifi ba ne ba. Amma matuƙa ba haka ba ne ba, dole ya bata haƙƙinta, ko in bai iya ba ya sake ta, in kuma ta haƙuri shikenan. Assalamu alaikum.